Ce amma dai muna kira gare shi akan a ƙara tausasa harshe, a gaya wa ma'aikin Allah kalaman da duk masoyin da ya ji zai yi san barka kuma zai yi a gare shi. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar mu da ƙaunar shugaba
Sallallahu alaihi wasallam. To masha To alhamdulillah, muna godiya. To malam, kaji shi ma dama ɗazu wani ya tambayar kirarin nan. To sai gashi kuma shi ma wannan ya
Kirari, gaskiya ya kamata. Ya kamata a ɗan yi tambihi.
shi Eh, to a ɗan yi tambihi malam, ai yana da kyau.
Abin da shi wancan ya magana da kuma wannan.
Eh, na'am.
To alhamdulillah, kamar dai yadda ya magana cewa ya mana uzuri na soyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, shi totally ma gabaki ɗaya yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ke farar da shi shine tsantsar soyayya. Wanda in ka biyo shi, ko da ba yabo ne na fiye halitta sallallahu alaihi wasallam, matakar dai an ce maka wannan abu yabo ne ba zambo ba, to so ne ya farar da shi. To ina kuma ga yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum. Na'am, na'am.
Don haka wannan ake duba sai a yi wa shi mai yabo ko mai kirari uzuri a cikin abin da ke faɗi ga fiyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Tunda so ne ya saka shi. Shi kuma inda ake samu A ɓangaren kirari so ne ya saka.
Ai ɓangaren kirarin kenan.
Sai dai wani lokaci za a ji mu muna kirari ne muna yin shi da zafi kamar ranmu ma zai fita. Wani lokaci kawai shauƙantuwa da jazabtuwa a lamarin manzon Allah sallallahu Amma mun san abin da ake cewa ka'idoji na wace misali ka'ida ta nahawu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Nahawun kowane irin harshe ma yana da nahawun shi. Akwai wani abu da turawa suke cewa na magana shi ma.
Salamu alaikum. Wa alaiki salam.
An yi lafiya, ya harkoki?
Alhamdulillah, mun katse.
Muna yi wa Malam Autan Sidi barka da zuwa wannan fili.
To, masha Allah.
Alhamdulillah, Ina godiya.
Ina masa fata alkhairi, kuma ina so a ce masa yana magana da Umma Ahmad daga mazaunin Saukowa ta Umma Abbas.
To masha Allah.
Alhamdulillah, ina godiya, Allah ya saka da kai umma. Na gane, na gane sosai.
Ya ƙara mana
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Madalla.
Masha Allah.
Gode, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, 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 amin.
Malam, ban katse ka ba, ƙara su. Eh, ya malam ya gane ki.
Na gane sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. A ce ina ziyara wajen mutan gida baki ɗaya.
Sannan Allah ya ba shi lafiya.
Amin, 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 amin. Masha
Sai an jima, a sauka lafiya.
To akar makalla, don haka zaka ji wani abun yana fita da zafi, amma kalmomin mukan tausasa sun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake gayawa.
Masha Allah.
Ko wani abu da ake cewa ton na magana, shi kanshi kana magana a kirari ne, a yabo ne, a'a, practically kawai magana nake ni da kai, ya kamata na san ma da wa nake magana.
Gaskiya ne.
Ko magana da zaka yi da kaninka ne, wannan kaninka ne. Ko magana da zaka yi da wanka, wannan wanka ne. Akwai magana da zaka yi da mahaifinka, wannan mahaifinka ne. Akwai magana da zaka yi da malaminka, wannan malaminka ne.
Gaskiya ne. Wa alaikum salam.
Kuna barkan ku da aiki.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Kuna magana da Bashir Yusuf Gandarwawa, ƙaramar hukumar Minjibir.
To daga Minjibir, ga ka ga malaminmu kuma sha'irin baƙonmu na wannan rana.
Gaskiya ne, ina yi wa fatan alheri wallahi. Ina ta son jini an yi hira da Autan Sidi wallahi, ko da yaushe ina duk irin sha'irai ina saurara ko da ko Allah zai sa in ji an yi hira da shi. To sai kuma sai Allah ya taimaka ya kuka gayyato mana shi.
To ka ce karanka ya kama zaki kenan ko?
A gaskiya har da giwa ma.
To alhamdulillah. To ga ka ga malam, kana da shawara ko tsokaci game da waƙoƙinsa ko kuma mu shirin da muke gabatarwa Dausayin Yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
To ni dai shawara da zan bayar, kamar da yadda mutane suke faɗa akan wannan kirarin nan da ake yi. Da suke cewa a sassauta, eh, shi dai ya san dai abin da yake faɗi dai, tunda ɗalibi ne mai kuma ya riga ya karatu, yana da ilimin abun.
Gaskiya ne.
Sannan kuma gaskiya ba ma jin sababbin waƙoƙin yanzu.
To fa.
To da fatan zai koma gida lafiya.
To muna godiya. Malam.
Ina.
To kaji shi ma dai irin wannan ne. Ƙarasa, ai ban katse ka ba.
To alhamdulillah, muna dai kan ha yanzu cikin yanayin kirari muke magana, akwai abubuwa wanda suke kowane harshe ma da nashi ka'ida.
Eh, ɗora.
Kamar musamman mu muna waƙa ne a bisa harshen Hausa. To ita ma tana nata ka'idojin wanda yake in za ka yi waƙa to dama shi ɗora gwalagwalan kalmomi a inda suka dace cikin hawa da saukan murya. Don haka wannan shine yabo a taƙaice. Don haka shi yabon nan da ake yi, akwai kalmomin da akan tausasa su ko da ba fiyen halitta sallama ake yaba ba. Balantana kuma ana yabo ne ga fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka insha Allah muna daidai gwargwadon mu domin mu kiyaye irin waɗannan abubuwan na kalmomi da ake cewa a dinga tausasa su, kuma ƙofa a buɗe take idan da mai ba da shawara ko kuma jin wasu kalmomi da aka shiga wanda ba su dace ba, to a ba mu shawara domin kuma mu kuma dubawa. Insha Allah. Salamu alaikum.
To wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
To malam, ga ka a cikin shirinmu na Dausayin Yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah, ina yi wa kowa fatan alkhairi.
Na'am.
Ubangiji Allah ya maida malam gida lafiya.
Alhamdulillah.
Daga Malam Abdulaziz Halifa Autan Sidi na Kabuga.
To muna godiya kai ma da ka shigo cikin wannan shiri, tunda kai ma halifa ne, kaga ko kana da abin cewa a yau?
Tukunna sai malam ya je gida lafiya tukunna, Allah ƙara kusanci.
To Allah ya da ku gida lafiya.
Allah ya maimaita Madina.
Amin, amin, amin.
Na'am, sai wancan mai tambaya ko?
Na'am.
Da ke magana baya jin kasidu a yanzu.
Eh, baya jin kasidinka. Ai ba shi kaɗai ba, suna da yawa.
Allah sarki. To alhamdulillah, kasidu suna ta fita. Mafi yawanci da yake yanzu yanayi ne na situation da muke ciki na social media. Mafi yawanci abubuwan sun koma ga social media. Idan ba kana ta'allaki da wannan social media ɗin ba, to dole ne waɗansu abubuwan za su dinga wuce ka. Amma ana samun kasidun namu har a YouTube channel ɗinmu mai suna Autan Sidi Online TV.
Na'am.
Da ɗinmu, da Facebook ɗinmu, Twitter, Instagram, kowanne in aka bibiya za a samu insha Allah.
Wa alaiki salam. Da wa muke tare?
Ina magana da Sadiya Ya'u.
To Sadiya Ya'u, daga ina?
Daga Gwammaja.
To Gwammaja, ga ki ga Autan Sidi, kina da tambaya ko shawara?
Gaskiya ni dai ina ɗaya daga cikin masu sauraron kasidinsa.
Masha Allah.
Kuma sannan muna godiya sosai.
Na'am.
Sannan dan Allah idan za a gayyace shi haka biki ko suna, to a ina za a same shi?
To malam, kaji tambaye ta, ita kuma sai a bata amsa.
To alhamdulillah.
Eh, na'am.
Ga duk mai neman mu zai iya samun mu ne a Kabuga Jambulo First Gate, gidan Maulana Asidi Sheikh Sharif Sani Jambulo, ko kuma ya tuntuɓe mu a namba waya wanda zuwa jima'a insha Allah Iya bada ita.
za a faɗe ta ko? To bari mu amsa guda ɗaya yanzu, sai mu sake koma mu je kasida ta gaba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Kaza musa.
Kuna tare da Saifullahi Zaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Malam Saifullahi, ga ka ga Autan Sidi a cikin Dausayin Yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk da mun ce dama daga kai za mu tafi mu ji wata kasida ta shi a Ibrahim Autan Sidi, don haka za mu je ga Sa'ana domin mu ji daga gare ta.
Labbaika kaka muna bayanka.
Daina rubuce-rubucen nan, ka ji da abin da muke haba. Ka san wata duniya ce take kallon mu yana yawo da hannu. Ai gara ka katse shi kawai.
Kai wana wa salati.
Haba.
Ma'ana dai almustafan ka nurin zati.
Baka san shugabanninmu ne suke gani ba ne?
Ka sahibin daraja.
Ai in za ka yi rubutu sai ka katse. Su suke suna kallon mu nan muna wani abu daban, sai mu samu matsala.
Ka karɓa ya ƙara bani sabati.
Sai ka katse ka yi rubutunka, ko ba ka ba Ibrahim?
Da kai a wannan zati.
Sai ka yi rubutunka.
Dole kai da sharifi jinin ma'aikin Allah. Sidi direct ya haɗa ni da manzan Allah. Not indirect, Sidi ɗan ma'aikin Allah. Faɗin Sidi cikinsa babu ƙila wakala. Duk abin da na samu a yanzu shine fasila. Ya sharifi lamarin ka Rabbu Allah ya kula.
Saboda idan har za ka yi bidiyo, hankali ke concentrate akan mutane. Yanzu nan a ji a ɗau aka gaskiya ne, gaskiya nake gaya ma. Allah, ni bana jin daɗin abin da kake, kana yin wannan, kana yin wancan. Shi sa ban haɗa ma wannan biyu ba, na baka guda ɗaya ka zauna. Shugabanninmu suna kallo, ka gani, duniya tana kallo, kuma aga kana juya kana can kana ta wani abu daban. Ibrahim, ko ba ka bane? Ai magana ce ta gaskiya. Ni wala da na san can ba za ta yi mana aiki ba, da tripod ina zan ɗauko kawai in kafe shi. Ina da na waya. Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin wannan kirarin yake magana kenan.
Amma shiru ai kafin ya tashi zai rena.
Abin da za mu yanzu kenan ai. To sauke mu, za mu koma kai ungo a daina rubutun na malam.
Sauran ku minti
Ke wa ya ga miki minti 2?
5 na ce.
Yawwa, ce ki ce minti 2, ina zuwa tukuna. Ai dole.
Kwata-kwata ba.
Ai ganganci ne na rubuta wannan lambar, ba ita zan rubuta.
Ya hauka kenan. Ta Ahmad ce?
Musamman.
Malam, kana ji, zan ma tambaya nan. Kana ji?
Ai kun ma kun gama bai fi 'yan mintuna ya rage bidiyon.
Eh. A kan ta zan ma tambaya wannan waƙa.